A gurguje za mu adding wasu nambobi kamar haka ga wanda suke sauraron mu a sauran duniya. Ina ƙara bawa wanda suke koyo da mu a Najeriya, kamar irin Ghana, Kamaru, Chadi, gaskiya su yi haƙuri, suna yawan damuna da a tura musu magani. Ina shirye-shirye da ina ɗan fara tura musu. Sai wanda suke Saudiya, su mun yi booking da yawa, in Allah da za mu fara tura musu, su ma su yi haƙuri. Abin da yasa nake bayanin nan saboda a mun ce muku akan magani kada ku je gidan bokaye, kuma wallahi mu ba mu ce dole ku zo wajen mu ba. Shi yasa nake faɗan ma maganin da ciwo, ka je ka nema a wani waje. Wallahi in ka warke, na rantse Allah zai ban lada, wallahi zan samu lada. Don haka mata wani lokaci suna yawan kira na, ku yi haƙuri. A zan ba ku namban da in kun kira akwai mata wanda za su ɗaga wayanku, kuma ba babin tambaya ba, ba babin tambaya ba. Kawai kina da damuwa kaza kaza, za ta rubuta, za ki faɗi sunan state ɗin da kike, namban wayanki, sunanki, namban account da kike aiki da shi a banki. Kawai matan da za ku kira, abin da za ku giya musu kenan, sai cuta za su rubuta. Dan zan samu lokaci in bibiya, kuma za su faɗa muku, samu gani da suna da ai da mu don kai tura kuɗi za ga sunanka ko debit ko ba za gani ba. To mata su kwantar da hankalinsu, kar su ɓata lokaci wajen kira na. Wata kira ka tana jin kunya, "Wallahi malam, ni mijina tun da muka yi aure ban taɓa." Baki taɓa mai bai kai ta shiru. An gane kunya. To ga nambobin mata guda biyu da na tanadar, ɗaya daga cikin ma matata ce. Don haka duk wanda ya kira wani ba mace ba, namiji ya kira ya ce hello, za ta kashe. Kar ka kira layi na mata ne. Banda kuma flashing, ba za a kira ka ba wallahi kai flashing. A gane ko? Da na ce daga sun ji hello to ki kashe, amma hello to ki daga, mace ne. An gane ko? Yawwa. Kuma wannan layuka da zan bayar babu tambaya ga mata, ba tambaya. In kin san magani yake buƙata za a tura miki, za ki turo kuɗi, sai ki kira wannan layin kawai, kar ki bata musu ma lokaci. Yawa, ke ne wance daga state kaza, rashin lafiyanki kaza da kaza da kaza ne, duk za su rubuta. Za ki ba da namban wayanki wanda za a tura miki magani. Sa'an nan kuma za a gaya miki namban account za ki turo kuɗi. Duk namban account inda aka kira aka ji ba namban account ɗin zan faɗa yanzu ba ne, to kar ki tura kuɗi a ciki, za ki yi asara. An gane? Yawwa, in ba wannan namban account ɗin zan faɗa ba kika tura kuɗi ko ka tura kuɗi a matsayinka namiji mai buƙatar maganinmu, to ka tura a asara. Ko ba haka ba ne? Yawwa, account name ɗin shine Abubakar Muhammad Sadiq. In Access Bank ne, nambansa shine 99095023. Access Bank kenan. Duk wanda ta tura kuɗi ba a wannan account ɗin ba, da account ɗin kira na gaba, ta tura asara, an ba ta wrong account number, kar ma ta tura. Na biyu shine shi ma Abubakar Muhammad Sadiq ne, amma Fidelity Bank ne shi kuma. Shi kuma yakan fara da 63 21 88 73 63. Ko ni ne kaga congestion yayi yawa wajen kira na kai bayani, kawai za ka iya turo bayanan ciwonka, ga number account nan, ka faɗi state ɗinka da number wayanka, ka tura, zan gani, kawai za a tura maka maganinka duk inda ke. Don na fara bibiyar message ɗin mutane a wayana, duk yawanci za ga irin haka ne. Lokaci ba za ka samu lokaci ba, wani maganin kawai ke buƙata, ba za ka samu lokacin sauraron sa ba. An gane? An ji? Adding akan namban da za a kira banda nawa, in congestion ya yi yawa, ka kira waccar ka ji busy, ga namban wani yayana da muke aiki da shi a cibiyata. Shi ma kar ka tsaya ka yi ta tambayansa don ba zai ansa maka ba. Kawai ka kira shi, yawa, ku gaisa, kai ne wane daga state kaza, ga namban wayanka, zai gaya maka account number, ka faɗi cututtukan ka ya rubuta. Shi kuma namban wayansa shine kamar haka: 081 622 63 699. Ba namba na ba ne wannan, namban yayana ne. Ga masu buƙatar magani kaɗai za su kira wannan namban su masa bayani, state ɗinka, namban waya, ciwo, sunan account ɗinka da kake amfani da shi a banki. Don mu cika so a turo mana kuɗi ta POS ba ma, an gane? Ba mu cika son haka ba gaskiya. Sai namban da na yi magana, na ba da namban matan nan ko ban bayar ba? To ga na matan. Duk mace da take da problem, wannan namban za ta kira. Da wani lokacin in kin kira ni ma, in kunya zai hana ki bayani, to ki kira wannan layin kawai. In magani kike so, ba wai tambaya ko wani dogon bayani ba. Ga namba na farko ta mace: 091 61 45 66 69. Dan sake maimaitawa: 091 61 45 66 69. Wannan ga masu kira mata kenan. Ni ma su rage min nauyi wajen kira na. Wallahi har ƙarfe 12 za ka ji mai ta kira ka saboda damuwa. Wata ta fara zayyano maka, wallahi shekara kaza bata samu ciki ba, bata yi waye waye ba. To ga namban mata, ku giya musu damuwoyi kawai insha Allah. Sai namban mace ta biyu: 070 47 05 69 7. Madalla. Za mu sake mai namban ɗayan na mata kenan, ɓangaren mata da nake magana: 070 47 05